Musta'malan lam yatadhakkar ahadun annahu mutashabihun la ma'ana lahu tudra. Ana ta aiki da shi, ba a gano cewa bai da ma'ana ba, ba zai yi a fahimce shi ba. Illa fi sanati 25, sai da shekara ta 25 ta da hijira, inda ma tamma ilga'uhu warrami bihi min qibal hukuma, sanda gwamnati ta yi dokar an hana aiki da shi, sai ma'ana ta ɓuya, sai zama mushkili. A iya tsawon shekarun nan ba wanda taɓa cewa ma'anarsa ta ɓuya ko mushkili ba ne, sai da gwamnati ta soke shi sai aka gane mushkili ne. Matsalar su kenan. Kullum ilimin suna karkata, yawunsu ya zuba inda gwamnati ta karkata. Gwamnati na ƙin hadisi, aka ce an gane bai da ma'ana. Adadin shekarun nan ana ta aiki da shi. Sai radda gwamnati ta ce ba na buƙatar hadisin nan, aka ce an gane bai da ma'ana. Ta gayyar faj'atan ila hadisin mushkilin wa mutashabihin la yudra ma'ana. Lokaci ɗaya, adadin shekarun can ba a gane bai da ma'ana ba, a sai wannan lokaci aka gane ba shi da wata ma'ana, matsala ce kawai shi. ثم استمر السيوطي في سرد أقوال أهل العلم حول هذا الحديث المتشابه. Ya ci gaba da lissafi, na ɗan yi sharhi ƙarƙashin magana ta ɗaya ne. Asani, magana ta biyu, laysa al-muradu bis sab'a haqiqatul adad, ba adadi annabi yake nufi da sab'a ɗin nan da ya ce ba, bal al muradu, abin da ke nufi, at-taysira wat tashila was sa'ata, sauƙaƙewa, huwa cewa, yalwatawa. Wa lafzu sab'ati yutlaqu ala iradati al-kasrati fil ahad, lafazin bakwai ana faɗarsa ana nufin yawa cikin ɗaiɗaiku. Nan ma ya kora zance marasa ma'ana yi ta yi, ya ce shi ne ra'ayi na biyu. Na uku, annal murada biha, manufar wannan hadisi, sab'a qira'atin, qira'o'i bakwai. Wato uqiba, an bibisan doki ga ra'ayin wannan ko ga mai faɗar ra'ayin, bi annahu la yujadu fil qur'ani kalimatun tuqra'u ala sab'ati awjuhin illa al-qalil. Cewa alqur'ani ba a samu wata kalma da take da fuska bakwai ba sai 'yan kaɗan, kamar abada ɗaguta. Amma in ka cire 'yan kaɗan ɗin nan da ya kawo su na tsaya iya nan, ya ce to babu wata kalma da ta kai fuska bakwai, daka zai zama ba shi ne manufa ba. In kirawoyi ne sun fi bakwai, in ma bakwai ne to ina wanda aka shafe kuma, ko ba ka ba? Kenan da aka shafa bakwan can na annabi, an ƙirƙiri wasu bakwan ba na annabi ba marasa matsala, an shafe na annabi masu matsala. To sai mu san waɗanne gwanaye ne suka ƙirƙiran mana waɗannan, in kira'o'i yake nufi, tunda dai an shafe na annabi suna da matsala, mu san suwa suka ƙirƙiran mana waɗannan da muke. To ba gaskiya ba. To na uku kenan. Amin ya Allah. Arrabi'u ya ce magana ta huɗu, annal murad anna kulla kalimatin tuqra'u bi wajhin aw wajhayn aw thalathatin aw aktsara ila sab'atin. Ana nufin duk wata kalma da ake karanta ta da fuska ɗaya ko biyu ko uku ko mafi yawa zuwa bakwai. Wa yushkilu ala hadha anna fil kalimati ma quri'a ala aktsar. Yace shi ma wannan da matsala, domin akwai kalmomin da aka karanta fiye da bakwai din, shi kuma ya ce iya bakwai, kamar da na kawo muku a karatun da muka yi na Suratul Furqan mai fuska tara, ina aka samu ƙarin biyu. Alkhamisu, na biyar, annal murada bihal awjuhu allati yaqau biha taghayur, fuskokin wanda ake samun musayar zance ko sauyin zance. Farkonta ma ta gayyar harakatu wala yazulu ma'anahu wala suratu, wanda harakarsa za ta canja, ma'anarsa ko surarsa ba ta canza ba, kamar wala yadarra katibun birrafi aw nasbi, wala yadarru katibun, wala yadarra katibun, tana nan ba ta canja al-irabi a ma'ana, ko da al-irabin ta ya canja. Yace wannan ake nufi. Ta shida, qala Abul Fadl Razi al-kalamu la yakhruju an sab'ati awjuhin. Abinda ake nufi zance ba sab'ati harufin, zance ba wuce fuska bakwai fil ikhtilafi, gun sassaba. Na ɗaya, ikhtilaful asma'i, saba sunaye a ifradi, tasniya da jam'i, da tazkiri da tanisi. Na biyu, sabawa cikin tasriful af'al, madi da mudari'i da amri. Na uku, fuskokin li'irabi. Na huɗu, tawaye zance ko ƙara shi. Na biyar, gabatar da shi ko jinkirtar da shi. Na shida, canja shi da waninsa. Na bakwai, sassaɓawar lugogi kamar fata, imala, tarqiqi, tafhimi da idgami, zuwa ƙarshen zancen da ya ce wannan shine ra'ayi na shida. Na bakwai, Al-muradu biha kayfiyatan nutqi bit tilawa, ana nufin yadda ake furta karatu na daga idghami, izhari, tafhimi, tarqiqi, imala, ishba'i, maddi, kasri, tashdidi, takhfifi, talyini, tahqiqi zuwa ƙarshe. Bai maimaita za magana farko ba can, ya gabata wannan zama zaman kansa, bayan ga can irinsa ya gabata, ana sa yawaita zancen hankali ya rabu. Na takwas kuma ku kula, waɗannan fa duk suna na alƙur'ani, amma abin da duk suke ƙoƙarin karewa shi fa na Usmanu ya shafe matsalolin can ne, wanda sun ce wannan su ake nufi da asibul arfus saba da su suka ba da matsala. To an shafe su, mai dawo da su kuma cikin ƙur'anin nasa, tunda da akwai su waɗannan, tunda kusan sun maki, sun ɗibge, sun yi marisa, sun sha kafsu. Duk wanda zai ja da annabi ya zama ɗan marisa. Duk dan a yaƙi annabi ake wannan zantuka. Kun ce wannan su ne harufin saba, to a bisa ittifaki an shafe shi da an bar ɗaya, ya suke ciki, ya suke alƙur'ani duk akwai su. Na tara, innal murada sab'ata awjuhin min al ma'ani, fuska ana nufin fuskoki bakwai na ma'ani da suka ittifaki a lafazi suka saba a ma'ana, ko suka saba a lafazi suka daidai a ma'ana. Misalin aqbil ta'ala halum ma'ajjil asar, kadai wannan za ku cire, dan na ce 51, na ce 50, duk da 51 kawo ita tana da alaka da maganar da sab'atu harufin suke, ita kadai wannan, sauran duk shirbuci ne, yawo ne da hankali. Ta goma, innal murada suka ce sab'a lugatin ake nufi, luga bakwai, luga biyar ta ajuzu hawazina. Ajuz shine Sa'adu dan Bakar, Jushamu dan Bakar, Nasar dan Muawiya da Saqifu. Waɗannan dukan su hawazina ne, ana ce musu hawazina uliya. Ya kora zuwa ƙarshe. Wannan su ake nufi da annabi abin da ya roƙa su waɗannan mutanen, yaran waɗannan mutanen Allah ya saukar mai mushrikai. Na 11 suke ce almurada, abin da ake annal murada sab'atu asnafin, sinfa nau'o'i bakwai. To a nan ya ce wal ahadisu sabiqa tarudduhu, hadisan da ambatan su ya gabata tarudduhu suna raddin wannan magana, amma kuma ya kawo ta tare da saba da hadisi. Na 12, kila al muradu biha al mutlaq wal muqayyad wal am wal khas wal nass al muawwal wal nasikh wal mansukh wal mujmal wal mufassar wal istisna wa aqsamuhu zuwa ƙarshe. Su ake nufi. Amma wannan duk suna Qur'ani, kuma fi nafsu lokaci an shafe su radda fitina ta faru a Armenia, kuma ga su ayo alqur'ani sun dawo, sun kuma sulaluwa sun dawo. Su ne suka haifar da rigimar da aka yi Azerbaijan, aka dawo sai na Umaru Tunzire ya shafe su, kuma ga su yau duk ciki alqur'ani. To ta ina suka sake sulaluwa suka dawo? Shine abin da suke ta mantawa. Ta 13, المراد الحذف والصلة والتقديم والتأخير والاستعارة والكتابة والكناية والحقيقة والمجاز والمجمل والمفسر والظاهر والغريب zuwa ƙarshe. Aka lissafa sama da yafi 20, shi kuma magana bakwai yake. Kuma waɗannan abubuwan dukkansu suna nan gaba ɗaya alƙur'ani, amma kuma an ce bayan rigima Armenia an shafe shi da an bar ɗaya. To ta suka dawo? Ta 14, قيل المراد بها التذكير والتانيث والشرط والجزاء والتصريف والإعراب والأقسام وجوابها والجمع والإفراد والتصغير والتعظيم zuwa ƙarshe. Waɗannan su ake nufi, ba lokaci za zai matsaya fassarar su ba, amma ba duka suna na alƙur'ani. Su kuma waɗanda ake magana harufa bakwai na annabi sun ba da matsala, an shafe su, an ƙona littattafan ma, wanda ya ƙibarwa an mai dukan kawo ko an karye ƙashin haƙarƙarinsa. Kuma yanzu suka sake dawowa ake zaune lafiya. Ya kamata a sake rigima da su, a fidda su, domin sun yi rashin ladabi da suka dawo, ko ba haka ba? Tunda an gano annabi kuskure da ya zo wa mutane da su, an fidda su, kuma yanzu sun dawo, ya kamata a fidda su, ko ba gaskiya ba? Na 15, ƙilal muradu biha, abin nufi da alarfus sab'a Sab'atu anwa'in min mu'amala, nau'o'i bakwai na mu'amala ake nufi, shine zuhudu da ƙana'a da yaƙini da sakankancewa da hidima tare da jin kunya da karamci tare da samartaka da talauci da mujahada da muraƙabar Allah da tsoro da sa rai da ƙanƙan da kai da istighfari da yadda da yin Allah da gode masa da haƙuri da tsare ayyuka dan Allah da ƙauna da shauƙi cikin kallo mushahadar Allah. To sha nawa aka lissafa? To su ne harufa bakwai da aka sauka. To inda rigimar take, wannan faɗi suna na alƙur'ani, ta yaya suka dawo? Tunda dai an shafe su bayan da suka haifar da rigima a Armenia. Kuna jifa da yaƙini da hidima da kunya da fituwa da faƙar da su suka haifar da rigima a Armenia. Na 16, innal murad biha sab'ata ulumin, ilimai ne guda bakwai, su ne harufan: ilimin insha'i, ilimin ijadi, ilimin tauhidi da tanzihi, ilimin sifatul zati, ilimin sifatul fi'ili, ilimin afuwa da azaba, ilimin alkiyama da awan aiki, da ilimin annabtoci. To wannan ilimai su suka haifar da rigima a Azerbaijan. Aka zo kuma kafa kwamiti da ya babbake su, aka ƙone su, kuma yanzu ga iliman sun dawo. Ku auna da na faɗa sun sha kamso sun marisa,